Masu sauraron mu a daidai lokaci a barakatu, barkanmu da sauraron ku a shiri na musamman wanda yake zuwa muku a wannan tasha mai albarka na Peace FM Maiduguri a nan jihar Borno. Masu sauraron mu, yau dai ɗakin watsa shirye-shiryen mu ya karɓi baƙuncin babban malamin mu, wato Dr. Mansur Isa Yelwa Abu Abdulrahman. Ko da yake muryar malam dai ba baƙo ba ne a wannan gidan da yake an saba sauraron sa kowane sati a cikin shiri nasa na Al-Muharrar fil Hadis. Malam, a dai wani lokaci muke fatan fara ma sallama a madadin masu sauraron mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Clever le.
To malam dai tun a farko ya fara ma da Kanuri, ina ji muka shiga cikin shirin ma malam zai mana Kanuri, alamu ya
nuna haka. Ya kamata, ai ya kamata a yi sosai ai.
Sa'an nan kuma malam, kafin mu ci gaba mu shiga cikin maudu'i, za mu so mu ɗan yi bayani akan malam. Malam da ya fito ne a jihar Bauchi, sa'an nan kuma shine babban imami na masallacin Juma'a na Jami'an Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, sa'an nan kuma shine HOD a Islamic Law a BUK nan a jihar Kano kenan. Malam da ya taƙaice dai mai gida biyu ne, muna fatan da ya zama gida uku da nan Borno kenan.
A haka ne? Tana jin ka dai, don tare muka zo.
Sa'an masu sauraron mu, wannan shiri za ku kallo kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, wato Peace FM Maiduguri da kuma Darul Arkam Global Media da kuma JIBWIS Maiduguri da JIBWIS Zonje da Mawar, duka dai idan ku shiga za ku ga wannan shiri namu a kai tsaye insha Allah. Suna dai Hassan Bula Umar, ni ne zan gabatar da shirin insha Allah. Sannan kuma masu sauraron mu, ku da kanku ma ba mu barku a baya ba, da zarar lokaci yayi za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin domin ku yi tambaya ko karin bayani akan maudu'i da za mu tattauna da malam. Malam, duba da samun ka cikin wannan gida namu da kuma wannan lokaci abu ne na musamman, ba za mu tsaya iya maudu'i ɗaya ba, za mu taɓa maudu'i da yawa saboda mu fa'idantu da dama da muka samu. Baya tambayar mu na farko dai, malam, bayan bin Allah da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato iyaye dai su ne kan gaba, to ta yaya za a ba iyaye haƙƙi suna raye da kuma bayan mutuwansu, wani gudunmawa ya kamata a ba su?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ina sake maimaita sallama ga dukkanku abokan aiki a wannan gidan rediyo da abokan tafiya ta manya-manyan malamai da jami'ai da shugabanni da kuma waɗanda suke sauraro gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Iyaye su ne ƙashin bayan ginin kowace al'umma, saboda da haɗuwarsu ne ya sa aka samu iyalai, da haɗuwan iyalai ne ya sa aka samu mutane a cikin kowace unguwa, da taruwar unguwa ya sa aka samu gari, da gari ake samun jiha, da shi ake samun ƙasa, da shi kuma duniya ta cika. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana cewa daga iyalai na uwa da uba kaɗai duniyan nan ta cika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Allah ya ce Allah ya halicce mu gaba ɗaya daga rai guda ɗaya ne na uba, sai kuma na uwa wadda ya halicce ta daga uban, Annabi Adam da Hawwa'u kenan. Daga su ne wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Har ya zama duniya ta cika, an samu maza da mata sun watsu sun cika duniya. Daga haɗuwar uba da uba guda ɗaya ya zama duniya ta kai haka. Don haka karkare na muhimmancin uba da uwa a wajen gina al'umma a cikin wannan duniya tamu. Wannan dalilin ya sa Allah ya ba da uba da uwa wani muhimmanci na musamman wanda yake haɗa shi da bayan muhimmancin bautarsa. Bayan Ubangijin da ya halicce ka, wanda za ka bauta masa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, sai kuma ka tuna da waɗanda a sanadiyar hanyarsu ne Allah ya halicce ka. Ba wanda Allah ya halicce shi daga sama ya faɗo ƙasa, ba wanda Allah ya sa ya fito daga ruwa, ba wanda Allah ya sa haka kawai aka tsince shi, dole sai da uba da uwa ne suka samar da shi. Don haka kamar yadda Allah yake da haƙƙi a matsayin shi na mahalicci, uwa da uba suke da haƙƙi a matsayinsu na sanadi da mutum ya shigo wannan duniya. Don haka addinin Musulunci yana nuna girma da daraja da iyaye suke da ita, wadda wannan girma da daraja ba wanda yake da ita bayan waɗanda aka ce ka bi su a aƙidance, su ne Allah da manzonsa. Wanda yake da haƙƙi na biyu bayan su a duniya shine iyayenka. Iyayenka nan Su suka sadar da kai da duniya. Allah Maɗaukakin Sarki da manzonsa su suka sadar da ruhinka da duniya. To tunda iyayenka su suka samar da gangan jikinka, haƙiƙa muhimmancin su a gare ka babba ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa wasainal insan, mun yi wa ɗan adam wasiya. Wasiyar Allah ita ce babban amanar da Allah ya bar mana da mu rayu a kai. Sai ce bi walidaihi, wasiyar Allah akan mu akan iyaye ne. Kuma Allah ya maimaita wannan ba sau ɗaya ba. Wasainal insana bi walidayhi husna, wasainal insana bi walidayhi ihsana. Kuma su waɗannan iyaye ɗin sun kai darajar da in har mutum yana so ya zauna lafiya a duniya, to ya kyautata wa iyayensa. In har mutum yana so ya zauna lafiya a kabari, ya kyautata wa iyayensa. In har mutum yana so ya samu Allah lafiya bayan an tashi ranar kiyama, ya kyautata wa iyayensa. Don haka shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan duniyar ba za ta yiwu ba sai da kyautata wa iyaye, ko da iyayen nan ba musulmi ba ne, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ballantana kuma mu da mun gode wa Allah iyayenmu musulmi ne, kuma ba sa umurtar mu sai da kyakkyawa. Kuma dukkanmu nan iyayenmu ba sa taɓa neman mu biya su abin da suka yi mana, don ba za mu iya ba. Abin da duk iyayenmu suke nema a wurinmu biyayya ne da ladabi, sai kyautatawa da ihsani. Wannan kuwa kowa ya san da cewa kana mukafa'a ne ba kana biya ba. Mukafa'a shine wanda ya maka mai kyau kai ma ka saka masa. Mun san kuma iyayenmu sun mana mai kyau. Babban abin da iyayenmu suka yi mana mai kyau shine ba mu san iska ake shaƙa a ji daɗin duniya ba sai da suka nuna mana. Ba mu san ruwa ake shaƙa ake sha a rayu ba sai da suka ba mu. Ba mu san sunan kanmu ba sai da suka raɗa mana. Inda ba don su ba, da ba a san mu ba, da ba a san mu da sunayen kanmu ba. Don haka wannan daraja ta iyaye ba za mu taɓa iya biyan su ba. Ko da shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da za ka iya wa iyayenka a ce ka biya su shine a ce maka ka tashi ka samu iyayenka bayi ne, sai ka tara kuɗi kai ka ‘yanta su. Shine kawai za a iya cewa ka musu wani abu, amma in ba wannan kai ba, ba wani abun da za ka iya. Kuma iyayenmu ‘yantattu ne, bal ma saboda ‘yancin su ne ma mu ma muka samu ‘yanci.
Na'am, to malam, bayan mutuwarsu.
Inda iyayenmu bayi ne da mu mun zama bayi. To idan kuma iyayenmu sun mutu, wannan kuma saura mu haɗa alaƙansu da Ubangiji mu kyautata. Ta hanyar mu roƙa musu Allah ya gafarta musu, mu roƙa musu Allah ya musu rahama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ƙul rabbi irhamhuma, ka riƙa yawan cewa Allah ka ji ƙansu, kamar rabbayani saghira, kamar yadda ni suka raine ni ina ɗan ƙarami. A manya-manyan haƙƙoƙin da iyaye suke da shi bayan mutuwa guda uku ne. Na farko shine mutum ya riƙa musu addu'a. Na biyu shine mutum ya riƙa yin wani abu na alheri ya ce Allah ya ba su, na daga sadaka ko kyautatawa ko waƙafi. Na uku shine duk abokansu da ‘yan uwa na zumunta wanda a duniya suke yi da su, kai ma ka ci gaba da yi da su. Wannan shine haƙƙin da iyayenmu suke da shi a kanmu bayan mun mutu. Duk wanda bai cika wannan ba, iyayensa suna bin shi bashi.
Na'am. To akramakallah, bayan mun ji bayani akan iyaye, kuma duba da yanayin yanzu duniya ta cika da matasa gaba ɗaya, kuma bayani ya nuna, tarihi ya nuna cewa matasa sun ba da gudummawa sosai matuƙa a ɓangaren addini a baya. To shin matasan mu a wannan zamani, duba da yanayin yadda muka tsinci kanmu, su kuma wani gudummawa ya kamata su ba wa addinin musulunci?
Gudumawar da matasa ya kamata su bayar ita ce irin gudumawar da magabata da mutanen baya tun daga kan annabawa suka bayar wa addini. Dukkansu ma a lokacin da suke matasa suka bayar wa addini. Saboda lokaci ne mutum yake da jini a jika, lokacin ne ya fi amfani a ruwa a duniya, kuma lokacin ne shaiɗan ya fi neman ya ribace shi. Don haka in ya iya yayi yaƙi da zuciyarsa, ya yi aiki wa addini, ya yi aikin alkhairi, to Allah ya fi son aikinsa sama da wanda tsoho zai yi. Don tsoho dama ya riga ya hangi alamar cewa ya kusa ya ƙare, kuma ya hangi cewa ko ya ce zai yi wata tsiyar ma ba zai iya ba. Amma matashi yana da dukkan wani temptation da zai iya sa shi ya yi tsiya, to amma sai ya tsaya ya arziki. Annabawa dukkansu sun yi amfani da lokacin da suke samartaka suka yi abin kirki. Annabi Ibrahimu alaihi salam, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, yana matashinsa amma yake kira akan tauhidi, kuma yake faɗa da shirka, kuma har mutanensa suka shaida da haka waɗanda ba su ma imani da shi ba. Annabi Musa alaihi salam, matasa sun goya masa baya ƙwarai da gaske, sun taimake shi akan da'awarsa bayan lokacin da gajiyayyu da tsofi da mata.
Suka ji tsoro ba za su iya ba. Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Tsoron da sauran mutane suke ji yasa suka ƙi su yi imani da Annabi Musa, amma matasa su ne zurriyatun min qaumihi, ai shababun min qaumihi, su suka bi Annabi Musa duk da cewa su suna akwai tsoron da barazana, amma da yake zuciyarsu da kuma gangan jikinsu zai iya resisting, sai suka bi Annabi Musa a haka. Mun ji ƙoƙarin da Ashabul Kahfi suka yi, yanda suka gudu da addininsu, suka tsira da mutuncinsu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Yara ne matasa waɗanda suka yi imani da Allah, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Don haka kowa yana ƙoƙari ne ya amfani da lokacin da yake samartaka don ya aiki wa addini. Mutum ba zai jira wai sai ya girma lokacin da zaka ga wato ya ga cewa ba abin da zai yi, sai ya ɗauko carbi ya riƙe, ya ɗauko babban buzu ya ajiye, kullum yana masallaci, yana sahun gaba, yana subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Wannan dama ya ga mutuwa ne. Amma wanda ya ga alamar rayuwa sosai zai ji daɗi, zai more, shi kuma sai ya zama nahan nafsa anil hawa, ya rabu da abin da yake so, ya bi abin da Allah yake so. Wannan Allah yana matuƙar son sa. Shi yasa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da matasa, kuma matasa ba su ba da kunya ba. Inda ba don matasa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da ba za mu samu abubuwa da yawa ba na ilimi, da ba za mu samu abubuwa ba da yawa na jihadi, da ba za mu samu abubuwa ba da yawa na taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne allazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a. Su ne waɗannan waɗanda suka watsa ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, al-abadilatul arba'a kulluhum shabab, da kuma sauran manya-manyan sahabbai waɗanda suka yi abun a zo a gani, dukansu suna matasa suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, dukansu sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna matasa ne. Abubakar ya musulunta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girme shi da shekara 3 ne, yana ɗan shekara 37. Umar yana ƙasa da su, yana ɗan shekara 35. Uthman yana tsakiya, yana shekara 30, abin nan shekara 36 ko makamancin haka. Kaga dukansu matasa ne, ballantana Ali kuma da yake ɗan shekara 9. Don haka dukkan waɗannan da samartakansu suka yi amfani lokacin suna shabab, ba sai mutum ya riga ya ga cewa ya gagara ba zai iya ba. Don haka haƙiƙa muna jin daɗi yanzu a nan jihar Borno, tun da na zo ɗin nan, matasa ne nake ta gani, muke ta hidima tare da su. Waɗannan matasa na alkhairi, matasa na sunna, Injiniya Muhammad, dukansu matasa ne. Tun kafin ma a ce maka yau, tun wancan zuwan da ka gani, su ne za su shirya cewa ya za ka yi ka zo mu amfanar da mutane, ya za mu yi. So harka ta addini ɗin nan duka muna bukatan mu ga matasa suna tashi su taimaka a ciki. Kai muna tare da ku, da kai da ɗaya abokin aikin ka, kullum za ka kira ni, Malam Sadiq kenan, ku ce ga abin da ake ciki, ga abin da so kowa a cikin nasa ɓangaren za ka ga ta inda zai yi. Ku kuna ɓangaren jarida, wannan yana ɓangaren aikin shi a matsayinsa na professional, ga su Sheikh Abubakar nan, Mala suna ta ɓangaren karantar da addini. Dukan mu sai mu haɗu a matsayinmu na matasa da hadda waɗanda suka tsufan daga cikin mu, su shi Malam Abubakar, duka dai alhamdulillah kowa zai ba da tasa gudumawar. To amma shi Allah ya sa ya fara tun yana matashi ne, shi yasa yanzu ya iya, inda baka ba muna tafiya faɗuwa zai yi. To kaga muna godiya ga Allah, haka ne ake so a ga mutane sun nuna. Duk wani malami na addini in ya je wuri, zaga yana duba suwaye matasa da suke tare da shi. In ya ga dattijai ne kawai suke tare da shi, ya san kawai a girmama ne, a yi a tashi, amma ya san harkan ba na gaske ba ne. In za a tashi a sha wahala ba za su iya ba da gaske. To tsakani da Allah babban alheri ne, muna bukatan ƙarin gudumawa. Don Allah matasa masu sauraron mu maza da mata, yau na ji daɗi da yawa daga cikin matasa sun yi ta zuwa, za su zo su gaishe ni, waɗanda da suke yin tambayoyi suke za su ta bi har ina kake.
Allahu akbar.
To muna jin daɗin irin wannan ƙwarai da gaske. Duk garin da ka je ka ga matasa suna ta harkan addini. Jiya lokacin da muka yi karatu da su Malam Abubakar, haka ka ga an cika kuma duk matasa ne akan idonka. Wannan yana nuna alheri da albarka a kowane gari ka je ka ga matasa suna irin wani. So a nan gaba idan Allah ya kai mu, zaga daga cikin waɗannan matasan ne fa na yanzu, daga cikin su za a samu babban shehi, daga cikin su za a samu imam, daga cikin su za a samu gwamna, daga ciki za a samu shugaban ƙasa, daga ciki za a samu jagorori a harkar arziki, a harkar addini, a harkar siyasa. Shikenan sai ga komai yayi kyau. Da haka ne kuma ake samun revolution. Revolution ɗinmu na sunna a addini ana ne ta hanyar karantarwa.
Ba a revolution ta hanyar a tada hankali, a yi zanga-zanga, ta hanyar karantarwa kawai. To mutumin da ka gina shi, ka gina masa aƙida, in ya tashi kawai zai yi aiki ne. Shi yasa Malam Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, yake cewa aqimu daulatal islami fi qulubikum tuqam lakum fi ardikum. Idan kuka gina zukatan mutane, to su kuma za su gina muku ƙasa. Karka cewa yanzu da ƙarfinka za ka je dole sai ka ɗaga ka yi wane ne, ba da hayaniya ake gina ƙasa ba. Ka tarbiyantar da matasa, in suka bi hanya, to lokacin da mu muka ja, su kuma za su zo su hau, sai ka ga alladhina in makkanahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur.
Masha Allah. Malam, duba da kana bayani akan matasa, kuma duba da yanayin yadda yanzu muna cikin lokacin siyasa, shin matasa sun farka akan karatun tana su a fannin siyasa, musamman wajen yin jagali a siyasa ko a ba kwata akwatin zaɓe ko dai irin bangar siyasa haka? Shin kuma ta wannan fanni ta za a ja hankalin matasa?
Wannan al'umma tamu ba za ka gushe ba kana mata zaton alheri. Wallahi mu muna godiya ga Allah, ana samun ci gaba. Idan ka tuna da lokacin da aka fara siyasa a Najeriya na wannan republic din tun daga 1999, in ka ga wayewa da mutane suke da shi, akwai bambanci da da. In ka tuna da kuma lokacin da aka yi Second Republic, na zaɓen lokacin 1979 da wanda aka yi na 1983, za ga cewa yanzu akwai ƙarin ci gaba fa. A wancan lokacin akwai duhun jahilci da na karatun zamani, akwai kuma jahilci na karatun addini, lokacin babu wayewan sunna, kusan kowa cikin sharholiya yake. Amma a yanzu kana iya gane, yanzu in ka zo ka samu matasa unguwa, in ka ce akwai 'yan bangan siyasa, ka ƙirga su a cikin matasan unguwa, su kashi nawa ne?
Na'am, tabbas haka.
Za ka gane akwai ci gaba. Su a da fa kusan kowane matashi abin da yake yi kenan. Yanzu ka ɗauki hotunan iyayenmu a da lokacin suna matasa, kowa in ka gan shi a irin yadda da suke a matasa, za gane kai yanzu da kake matashi ta yiwu ka ɗan fiyan da da ake. A tsakani da Allah akwai ci gaba. Don haka ya kamata mu sani, duk da cewa akwai 'yan jagaliyan siyasa, akwai wane ne, amma akwai ci gaba.
Tabbas.
Irin sauran waɗancan da kake ganin nan akwai matsala ne. Matsala ɗin nan ita ce akwai waɗanda wasu dalilai ne suka sa suka zama haka. Na farko jahilci. Yanzu kai ba za ka je kai bangan siyasa ba, ko nawa za a biya ka, saboda mutuncinka ya fi maka tsada akan kuɗin.
Tabbas haka.
Don haka jahilci shi ya fi komi. Na biyu kuma talauci. Idan mutum bai da sana'a, bai da hanyar da zai iya ya samu wani abun da zai, to sai ga cewa sai a shekara 4 kaka ta yi kenan. Kai yanzu a wurinka na matashi mai zafin kullum kaka ne, saboda za ka fita ka nemi halal ɗinka. Akwai ayyuka da yawa da matasa za su iya yi wanda za su iya riƙe kansu. Na ji a gidan rediyon America da aka hira da wani yaro Shushaina, ya ce wallahi da aikin shushaina ya gina gida, da aikin shushaina ya sayi mota ana masa haya, amma shi yana takawa da kafa yana kaɗawa, ko ba ku san shi mai kuɗi ba ne. Ya ce kuma wallahi sirri ne a cikin wannan aikin.
Shushena.
Satin da ya gabata, wanda suke saurana sun ji na yi daura a Lagos, sai ake gaya mun cewa 'yan acaɓa a Lagos za ka samu wanda yake samun kaɗan daga cikin abin da yake samu na income shine kullum yana samun 10,000. Na ce to ai zan yi ritaya a matsayina na professor in dawo ɗan acaɓa.
Na'am.
Don abin da nake samu a wata ba zai kai abin da ɗan acaɓa yake samu ba kenan. Ashe ya nuna cewa karkare na sana'a. In kaga cewa ka tsaya zaman kashe wando wai sai 'yan siyasa ya zo ya baka, wallahi kana asarar lokacin ka ne. Kai da kake da wannan ƙarfin, kake da wannan basiran da ya san ba zai ci ba sai da kai, kai kuma ka gane cewa kana da darajar da kai kuma sai dai ka yi tsadan da wallahi sai dai ya zo yana sallama yana roƙonka. Amma mutunai sun zauna, in ka fito zaka ga irin su an cika su a mota. Abin da zai sa ka gane cewa akwai sauran alheri shine su ne ɗan kaɗan a cikin society. Na biyu shine akwai abin da suka rasa ne. Inda za a ci gaba a samar musu mutane, a samu musu hanyar cusa musu ra'ayin kansu na koyon sana'a, a cusa musu ra'ayin addini da mutuncinsu, ba za su yi wannan abun ba. Don haka kaga ashe tunda alhamdulillah muna ta cin zukatan matasa a yanzu, nan gaban Allah da zaka nemi bangan siyasa zaka rasa.
Insha Allah.
Saboda haka koda a ce su kuma 'yan siyasa irin waɗannan miyagun suna daɗa ƙara ɓata al'amura, saboda in suka gyara to za su rasa irin waɗannan yara. Saboda in kowa ya samu aikin yi, arziki ya watsu a bayan ƙasa, Ilimi ya wadata, ilimin addini da ilimin zamani, to ba za su samu irin waɗannan yaran ba. Sannan su sun san kuma in ta'adalci dai ba za a zaɓe su ba.
Tabbas haka.
Don haka sai sun yi amfani da ƙarfi, sai sun ba da ƙwaya, su ma 'yan ƙwayan ne. Yanzu kai in ba ɗan ƙwaya ba ka ba yaro ƙwaya?
Gaskiya haka.
Su ma da shi suka sha, sai dai su ba a fili suke sha ba. To saboda haka nan gaba za mu zo mu ci gaba ta yadda kamar yadda na ce maka, waɗannan matsiyatan za su zama su ne ɗan kaɗan.
Insha Allah.
Waɗannan matasa da yanzu muke tarbiyansu suna sauraron mu wallahi. Yanzu ina tabbatar maka wallahi da ikon Allah, saboda saƙon manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba saƙon mu ba ne, akwai albarka a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi bari in ga maka, babu wata ranar ta Allah da wani da ba zan samu, sai dai kawai in dai ban yi ta ɗaukan waya ba, da zaka ji wani ya ce mun wallahi saboda na ji wa'azinka akan kaza yanzu na shiryu na daina abu kaza. Wallahi ni ban san adadin mutanen da za a ce ka gode wa Allah a sanadiyar ka yau ya canza rayuwansa gaba ɗaya ba. Kuma wani bai ma taɓa jin wa'azi ba sai a kanka. Ina irin wannan ƙananan video clips ɗin, to wani zai ce maka daga ni na ji guda ɗaya ka ce kaza, shikenan Allah ya sa ya shiga cikin zuciyata, kuma wallahi na canza, daga yau na ba da rayuwata wa addini. To tunda ana samun irin wannan malam nan gaba masu karantar wannan Allah ya yi yawa da su, kuma Allah ya sa wa karantarwar suna albarka. Ita ba a kunne take tsawa ba, zuciya take ratsawa. To sai ga da haka da haka da haka nan gaba za ka nemi tsiya za ka rasa.
Insha Allah.
Ina tabbatar maka yanzu ka ga wannan yar uwa baiwar Allah can da nake ganin ta mai recording, kana ganin ta da hijabi, kana ganin ta da alamar mutunci. Ina tabbatar maka da cewa inda za ka ƙirga shekaru a baya, masu aiki a gidajen rediyo wala ba masu hijab ba ne.
Tabbas haka.
Masu aiki a gidajen rediyo ba masu jamfa da hula ba ne irin ka a da.
Na'am.
Ba canji ba ne. Yanzu an gano cewa ashe mutunci baya hana profession. Da ne aka ɗauka sai ka zama ɗan iska kafin ka yi boko, sai ka yi suma kana caka bayaro a cikin gashinka. Amma a yanzu an gane cewa wato da mutuncin ka ma ka ma fi iya abu.
Tabbas.
Haka shi yasa dole ne matasa mu tashi a shiga cikin kowane ɓangare, ɓangare na kowane irin aiki da kowace sana'a. Wallahi da haka ne za mu kawo gyara. Kuma ina ga muku cewa akwai alamar alkhairi. Irin waɗannan da kake cewa 'yan jagaliyan siyasa suna jin mu, suna jin abin da muke cewa. Yanzu wani bai taɓa jin cewa abin da na sani ba ne sai yau.
Tabbas haka.
To a irin haka ne in Allah ya da ɗaya, biyu, uku, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan. Shi yasa a musulunci mutum ɗai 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 ɗayan nan da haka Allah ya shirya da mutane, ai ba rana ɗaya ne kowa ya karɓa ba. Saboda haka waɗannan 'yan jagaliyan siyasa, ku sani da cewa amanar mu Allah ya ɗora muku. Kuma idan kuka je kuka ce sai wane, kuka ɗora mana wanda ba shi muka zaɓa ba, to ya kamata ku sani ba mu kaɗai za mu wahala ba. Kuma ku sani da cewa ku za ku fi mu wahala. Saboda ku kakanku kenan yanzu kun riga kun ci, an baka 2,000, an baka 10,000, an haɗa maka da ƙwaya, ka je ka buge akwati, ka je ka yi wane ne, ka yi tsiya. A cikin iya satin da za a yi zaɓe ka gama naka, wancan ɗin ya manta da kai.
Tabbas.
Amma mu kuma sauran mutane na cikin gari, bayan kun ɗauki alhakinmu, to kuma ku za ku fara shan wahala. Saboda inda za ku bari a zaɓi nagari, ku ne za a canza rayuwanku, ku za ku fi mu amfana. Don da yawa daga cikinmu Allah ya rufa mana asiri, ku ne muke jin tausayi yasa muke gwagwarmaya. Ku kuma ba ku ji tausayin kanku ba, kun ce za ku yi gwagwarmaya ne akan dole sai wani ya hau, to wallahi za ku wahala jiki magayi.
Tabbas.
Saboda haka nasihar mu ita ce kowa ya yi wa kansa faɗa, ba sai ka jira an yi maka ba. Kuma kowa ya sani cewa akwai amana a kansa. Wannan al'umman ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama amana ne a kanmu ta duk wata hanya da Allah ya baka. Idan ka cuci wannan al'umma, wallahi za ku shari'a da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan mu musulmi kowa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kowa yana son annabi ya cece shi. In kana so annabi ya cece ka, musamman ku wayannan matasan kun fi mu bukatan ceto don kun yi tsiya da yawa. To kar ka je manzon Allah ya kore ka, ka ci amanan al'ummansa. Da gaske ne.
Na'am.
Wallahi bari in gaya muku, idan ka gyara kai daidai gwargwadonka, wallahi zaka je lahira ɗan kurakuranka manzon Allah sallallahu alaihi zai cece ka. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma man wallaitahu shay'an min amri ummati farafaqa bihim farfaq bihi, wa man wallaitahu shay'an min amri ummati fashaqqa alaihim fashquq alaihi.
Na'am.
Yace ya Allah, duk wanda ka bashi wata dama akan al'ummata sai ya ji tausayin su, ya gyara kuma ya gyara wa wani, Allah kai ma ka gyara masa. Yace duk wanda kuma ka bashi dama sai ya cuci al'ummata, kaga cuta ko kai kai da kanka, ko ka taya wani yayi, ko kuma ka shiga cikin layin yan yi, tun daga sama har ƙasa ne.
Allah bi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah kai ma ka matsa masa. Shi yasa kuke ta ganin matsi. Don haka ku taimaka ma al'umma sai Allah ya taimake ku.
Na'am. Insha Allah malam, ka mu buɗe wa masu sauraron mu layi shigo su ma su yi tambaya ko ƙarin bayani. Masu sauraron mu, su yi na musamman kuke sauraro wanda yake zuwa muku kai tsaye a wani tasha namu na Fiso Maiduguri tare da babban bakonmu, wato Associate Professor Dr. Mansur Isa Yelwa na jihar Bauchi. Kafin mu buɗe muku layi ku shigo cikin shirin, za mu mika wa malamu tambayar mu na ƙarshe. Malam, duba da mun ji bayani akan iyaye da kuma matasa, tambayar mu na ƙarshe kafin mu buɗe masu sauran mu layi shine, yanzu yadda muka tsinci kanmu, rashin haƙuri da rashin juriya a ɓangaren mata, musamman a ɓangaren aure, ya yawaita. Hakan yasa har iyaye mata suna neman saki da bakinsu da kuma wasu abubuwa da yayi wanda a cikin zamantakewan aure suke. Shi ma ta wannan fanni wani kira za ka yi, malam?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kiran da zan yi wa mata shine su yi haƙuri irin yadda na baya suka yi haƙuri. Shi aure ɗin nan ibada ne. Ita kuma ibada dama ba wai saboda daɗi ake yin ta ba. Ana yin ta ne saboda ana so, ana shauƙi, ana son Allah, ana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai asali ibada wai daɗi take da shi ba. Ai sallah asuba sai ka karɓa a zuciyanka ne kake jin daɗin. Amma ka san akwai wahala ai.
Saman lokacin sanyi nan.
Madalla. Amma za ka je ka yi kana, saboda haka kar ka ɗauka wai ibada kawai haka kawai daɗi ne. Ba da zakka ai ba daɗi ba ne da shi, ka cire daga cikin kuɗinka kuma ka ba wanda shi kana gani yana kwance abin shi. Haka ne? Zuwa aikin hajji ba daɗi ba ne, ai kuɗinka ka kashe kuma ka je ka wahala, ka taka da ƙafa, ka je ka yi wane ne, ka gama duk abin da za ka yi, ka zo ka dawo a cikin wahala. To haka ne aure ma yake. Amma kowace ibada kuma akwai daɗi na zuciya, na ruhin. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Tsoron Allah yana sa sai ka ji sallah ta maka daɗi, waje alqurrata aini fi sala. Tsoron Allah yana sa in aka yi aikin hajji duk da kuɗinka ka kashe sai ka ji gobe ma kana so ka koma. Tsoron Allah zai sa in ka ba da zakka sai kai ka fi farin ciki sama da wanda ka bashi ya karɓa ma. In ba tsoron Allah ba wannan baka aure ma mata idan kuka gina shi akan tsoron Allah, wallahi zaki ga ana miki ba daidai ba amma kina murmushi. Yanzu da yawa daga cikin ku mata da za ku kwatanta irin haƙurin da iyayenki suka yi, inda baki yi, inda ba su yi irin haka ba, da ba kai an haife ki ba. Da ta zauna a gidansu, don bayan babanki ya kore ta in tana da mummunan hali ba wanda zai aure ta daga baya balle a haife ki. To amma haƙuri suka yi. Babu wanda za ta ce za ta samu miji fa 100% babu shi. Shi yasa mata da yawa in suka kira ni a waya sai su ce malam an yi mini kaza, malam an yi mini kaza, malam an yi mini kaza. Sai in ce Allah ya baki haƙuri, haka maza muke, bamu da kirki. Ni ma da kika kira ni bani da kirki. Amma an zo a haɗu a aure ne a yi haƙuri. In kin ce wa mijinki komi sai ya yi kaza, ni ma matata ni ma inda zaki hira da ita za ta ce ni ma bani da kirki. Saboda Allah ba zai sa komi ya zo maka daidai kuma ka je aljanna ba.
Tabbas ma.
Ai wani lokaci shedan ma sai ya sa ni na miki tsiya ko ni bani so in miki, duk da akwai soyayyar. Ai rayuwa ce mara haƙuri ake yi.
Tabbas.
Sannan lokacin da yake ji zaki tada tutsu, zaki ce sai an sake ki saboda mijinki yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ke kuma ki manta, ke kuma kin yi waɗansu laifukan, shi kuma sakin a hannunsa yake. Inda shi ma ya ce kalman saki ne, da ba ki zauna ba.
Tabbas.
Ba yani ɗan adam da zai zauna da ɗan adam a yi kwana 2 3 ba tare da ya ga abin da ba ya so ba. Amma haka ya haƙura kuka kai har yau. Zaka shi da abin yake hannunsa bai sake ki ba. Me yasa ke zaki nema da kanki? Saki alheri ne da har zaki nema? Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce ayyu mumra'atin sa'alat zawjaha talaqaha min ghairi ma ba's. Duk matan da ta roƙi da ta nemi saki a wurin mijinta ba tare da wani laifi na shari'a ba, Annabi sai ya ce fal jannatu alaiha haram. Aljanna a wurin ta haramun ne. Kar ku ɗauka wannan ƙaramar magana ce. Duk abin da za a ce ana wasa da wuta da aljanna, in kina da hankali kar ki wasa da wannan. Amma idan akwai dalili, dalili na shari'a, to babu laifi. Akwai cutarwa mai tsanani wanda ba za ki iya ɗaukawa ba. Akwai rashin addini, musamman kuma ma a ce mijinki baya sallah, mijinki yana shirka, da sauran dalilai waɗanda shari'a za ta iya sauraron su. Amma mijinki matuƙar farillai na addini yana cika su, mijinki baki ga alaman ɗan wuta ba ne, To in kin rabu da shi, ki je ki shiga hannun ɗan ina? Ai akwai mijin da in ka tambayi matanta za ta ce in dai tsakani da Allah ne kan zan faɗa, in zan masa adalci, wallahi dai kan yana da ƙoƙarin addini. A to kuma me yasa zaki ce zaki tafi? In kika tafin nan, problem in saki shine in kika tafin nan fa gidan babanki zaki koma. Babanki zai bar ki ci gaba da zama gida ne? Zai aurar da ke. Kin san wa zaki koma hannun shi? Gara wannan ma, gara karen da ka san haushin sa akan wanda baka san nasa ba. Saboda haka ina baku haƙuri yan uwana mata, ƙanne da yayye da iyaye. Ku yi haƙuri da mu, ba ana zama da mu ba ne saboda wai mun cancanta, ana zama da mu ne saboda Allah. Ai ke ba baiwar miji ba ne, ke matarsa ce. Don haka ke baiwar Allah ce, sai ki zauna da shi saboda Allah, kuma ki yi haƙuri. Abin da kika samu a gode wa Allah, abin da ba a samu ba kuma a roƙi Allah, Allah ya kawo.
Madalla, masu sauraron mu, a shiri na musamman kuke sauraro tare da babban malamin mu wato Dr. Mansur Isa Yelwa. Sannan kuma lokaci yayi da kuma za ku shigo cikin shirin domin ku yi tambaya ko karin bayani. Lambobin da za ku same mu akwai 08099991101, 08099991101, 080 2490 7219. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan.
Yawa, menene tambaya?
Mai magana bi gana daga unguwar Usman Tigiwa Baras.
To, sannu da shigowa cikin shiri, menene tambayan ka ga malam?
Farko ina yi wa malam barka da zuwa.
Na gode.
Allah ya saka da alkhairi, gaskiya mun ji daɗin irin jawaban da malam da alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya yadda ya dawo lafiya.
Amin.
Ina son malam ya ja hankalin matasa mata da maza wajen lokacin da mutum ya tashi neman aure sai ga yadda ake yi wanda ya saba wa shari'ar musulunci. Ina son malam ya ja hankalin matasa yadda za a nemi aure a musulunci.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am. Za mu ta tambayoyin sai mu mika malam insha Allah.
Na'am.
090 31 31 48 48 49, 080 99 99 1101. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma malam, barka da zuwa.
Na'am. Allah yana amsa.
To Allah ya saka malam da alheri, gaskiya mun ji daɗin wannan nasihan da yi, Allah ya saka malam da alheri.
Amin.
Masha Allah, Allah ka gida malam lafiya.
Amin. Na gode.
To assalamu alaikum.
Salam. 080 99 99 11 01, 080 24 90 72 19, 080 22 21 27 79. Layukan na buɗe suke domin mai sauraro ya shigo cikin shirin ya yi tambaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Muna sauraron ka. Wa alaikum salam.
Ina gaisuwa da malam.
Masha Allah.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Jazakallahu khairan.
Barakallahu fikum.
080 99 99 11 01. Assalamu alaikum. Hello, wa alaikum salam.
Alhamdulillah.
Malam na sauraron ka, menene tambaya?
Kana shi ne malam, mace ne take shayarwa kuma sai Allah ya sa ta samu ciki kuma tana makaranta kuma in wuce wata 7 ba.
Ba ma sauraron ka mai kyau.
Ina jin shi.
Na'am, okay. Eh, malam ya jin ka, ci gaba.
Yawwa, to malam ya halatta ne in dai zai kama wannan jaririn illa wannan cikin kuma ga makaranta za ta sha wahala, zai yi a cikin da kai sati 3?
Na'am, mun ji.
To, insha Allah, malam ya ji tambayan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Malamai na wuni ku?
Na'am.
Alhamdulillah.
Ina wa malam barka da zuwa.
Na'am.
Malam Allah ya sa a koma gida lafiya.
Amin.
Malam na ce tambaya na shine a mutum ne sallan asuba ya bar shi haka.
To zai iya yin raka'a kafin, ko da bayan rana ya fito zai iya yin raka'a guda biyu kafin ya yi farilla nashi.
Na'am.
Kuma
Ayya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Mansur Abdulrahman daga Bolori House.
Na'am, so mene tambaya?
Ina wa malam barka da zuwa.
Na'am.
Kuma mun amfana sosai da abin da ya faɗa.
Na'am.
Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin. Amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Menene tambaya? Lafiya kalau. Na'am, Allah yana sauraron ka.
Amin.
Idan malam sai gaisuwa yake ta karɓa.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, menene tambaya?
Ina kare malam.
Na'am, malam yana amsawa.
Eh, Allah shi lafiya, wannan lafiya.
Amin.
Tambaya na malam shine. Shine kamar mutum ya samu ya bayan sallah. Salamu alaikum.
Muna sauraron ka, ci gaba.
Yawwa, ni da sallar isha sai na ci bai da wuturi, kuma da tashi dai sallar dare. Ni in bai da wuturi ko kuma ba ba.
Na'am, to insha Allah malam zai amsa ma.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Na kwana, na wuni.
Yawa, lafiya. Mene tambaya?
Malam, tambaya na shi ne. Yanzu mutum zai iya yin sadaka ko abunan zai iya yin sadaka a abin gida ba tare da
Iyayensa? Ba mu ji tambaya mai kyau ba, iyayensa ko me kace?
Nace abunan mutum zai iya yin sadaka iyayensa sun sani ba.
Naji.
Sadakan abin gida.
To, insha Allah malam zai amsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina malam barka zuwa.
Na'am.
Na ce malam, akwai tasbihi wanda ake yi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To akwai mutum zai yi shi ne bayan ya yi raka'a ya yi sallama malam, sai ya sake yin sujjada kamar yana yin sallah ya yi shi, ko kuma dai ya yi shi a cikin raka'an shi na ƙarshe cikin sallan ya fi?
Na'am.
Na'am.
Ina ji za mu ɗan sa da ɗaukan kira ɗin, idan har lokaci ba mu dama za mu ƙara koma. Malam, mai tambaya na farko bi gana daga Ruwa Barak, yana tambaya shi ma kan fannin aure, ya ce ya kamata a ce a ja kunnen mutane musamman yadda ake yin tsada a wajen aure da kuma yadda ake kawo wasu akidu wanda baya daga cikin akida na ko in ce al'ada na addinin musulunci.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A wannan abin da ka faɗa yana da muhimmanci. To amma kullum malamai suna ƙoƙari akan wannan. Ba dole sai a cikin wannan shiri ba, ina tsammani duk lokacin da ka je wajen wa'azi na walima, duk lokacin da aka je wani wa'azi da ya shafi alaƙa ta munasaban aure, malaman sunna suna matuƙar ƙoƙari akan wannan. Da yin wa'azi da kuma gargaɗi wa mutane akan maganar haƙoƙin aure ɓangaren namiji da kuma ɓangaren mace. Don haka ba zai yiwu a ce a wannan lokacin kawai mu gama ba, sai dai mu ɗan yi nasiha a game, sannan kuma mu yi nasiha gare shi, shi ɗin wannan ɗin ya yi biki kuma ya yi walima. In yana da mata ɗaya ya ƙara ta biyu, in yana da ta biyu ya ƙara ta uku. A wajen waliman ya gayyato ga Malam Abubakar Mala a nan zai yi cikakken bayani. In Allah da waɗansu ma za su amfana, kuma za a gayyaci Peace Radio, ko kuma za ku je ku ɗauka ku daɗa yaɗa wa mutane. Na'am.
To, sai kuma tambaya na gaba, duk da cewa ni ban fahimci tambayan ba, ya ce shayarwa, ta ce shayarwa wata 4 ne ko me kace, ka fahimci tambayan?
Abin da wannan bawan Allah yake tambaya, yana tambaya ne akan hukuncin shin ya halatta iya zubar da ciki ne idan cikin yana ƙarami kuma akwai wahala sakamakon matar tana makaranta ko wani abu. Abin da zan ce maka, su malaman musulunci amsar su akan irin wannan tambaya ya danganta ga amsar likitoci ne. Mu malaman musulunci muna girmama profession. Likita ba za ka taɓa zuwa ka kai masa irin wannan maganan zalla ka ce saboda matanka tana makaranta ko saboda za ta yi jarabawa ko saboda tana yawan amai sai a ce a zubar da ciki ba. Saboda abinda da likitanci Da kuma ilimin addinin Musulunci ya tabbatar shine kowane ciki ma akwai wahala.
Tabbas.
Shi yasa Allah ya ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahn. Ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Don haka kowane ciki ma da wahala yake zuwa, kuma da wahala nan ake ɗaukawa, shi yasa ake samun lada ai. Kuma shi yasa aka ce ayi biyayya wa uwar saboda ta wahala. Don haka wahalan ciki baya sa a zubar da ciki. Maganan za a yi makaranta, za a yi wane ne kuma, ni na sha ba da mutane misali. Shi karatu da ka gan shi, wallahi albarka da tsoron Allah tana sa ya yi sauƙi wa mutum fiye da dabararsa. Akwai wani wauta da mutane suke da shi yanzu a al'adunmu, sai a ce sai na gama makaranta kafin ya aure. Sai a ɗauka kamar wai akwai cin karo tsakanin makaranta da aure. Wallahi babban kuskure ne. Ni kuma ina da tabbaci da practical, amma na malamin jami'a. Na sani da cewa wallahi aure yana sauƙaƙa karatu ne, ba wahal da shi ke ba. Kuma ciki da goyo wallahi yana sauƙaƙa ya sa albarka ne. Inda ba haka ba, yanzu ina matsayin malamin jami'a, za ga wata matar jiya ta haihu yau ta zo ta yi jarabawa, sai ka ga ta ci A. Ina ta samu dam inda ta yi ta karatu? Ina da ɗalibin da zaka samu ya yi TDB ya kwana, ni ina faculty of law ne. Duk wanda yake karanta law kuma ya san wahalan da hadda da yawan karatun, amma wallahi yaro sai kwana, sai ya zo ya buɗe takarda ya manta komi.
Tabbas.
Amma sai ga yarinya tana da ciki tana wahala ko tana da goyo, sai a ɗan bata ta ba yaron mama ta, wallahi sai ta yi ta ci A. Kuma bata samu ta yi karatun da yawa ba, albarka ne ba. Shi yasa Allah ya ce wattaqullah wa yu'allimukumullah.
Tabbas.
Lokacin ina Malaysia, wallahi akwai lokacin da aka yi taro na last convocation inda na yi a Malaysia. Yarinyar da ta ci overall a makarantar gaba ɗaya, in ka haɗa da dukkan faculties, wata yarinya ce yar medicine. Ka tuna course ɗin da za a ce ya fi kowanne wahala. Ita ce wanda ta yi overall a duk makarantar. Da ta zo jawabi sai ta zo tana riƙe da ɗanta. Ta ce wallahi, sai ta nuna babanta tana kuka.
Sarki.
Ta nuna mamanta, ta nuna mijinta, ta ce waɗannan su suka taimake ni na kai wannan. Ta ci 5.5 ne. Sai take cewa wannan baban nawa shi yasa ni a makarantar Islamiyya. Ta ce na haddace Ƙur'ani tun kafin in gama firamare. Ta ce sai ƙwaƙwalwa ta ta buɗu, sai zama duk abin da ake mun ni ina ɗaukan shi da sauƙi. Ta ce wallahi ko ban yi karatu da yawa ba, abin da malami yake faɗa a aji in na haddace ba zai taɓa fita ba.
Allahu akbar.
Ka gane wannan? Ta ce sai mamana ta ce mun ni fa na yi aure da wuri. Don haka ke ma ki aure da wuri don ki samu 'ya'yanki. Ta ce sai ta yi inquiry, ina gama secondary school sai aka sani, sai aka mun aure. Sai ta ce sai wannan mijin shi kuma sai ya ce mun tun da kina da ƙoƙari ba zan cire ki a makaranta ba. Ta ce shi yake ɗauka na ya kai ni makaranta sai ya wuce ofis. In na dawo ya zo ya ɗauke ni ya dawo da ni. Ta ce wannan yaron shine na uku. Ta ce ni ban taɓa dakatar da haihuwa ba. Ta ce ina da cikin wannan yaron zan haife shi, ta ce na yi jarabawa ta ƙarshe shine wanda yanzu na ci har ta zama overall. Wannan abun har yanzu ba zan manta da shi ba. Saboda haka ciki albarka ne ba. Inda ba don ciki albarka ba ne wallahi bara ka tuna cewa mace tana da ciki, ku tuna musamman matan iyayenmu na da, da za ta tashi lokacin da sai an yi daka ko niƙa, tana da ciki haka za ta yi, ko ta ma sai ta je ta ɗebo ruwa a wani wuri, kuma a haka muna goye a bayansu suka riƙa girki, suka riƙa wane ne, kuma duk muka ci albarkacin wannan. Sai yanzu akan makarantar boko ka ce za ka zubar da ciki, maganan banza. Tsakani da Allah, ni a gani na fa makaranta ko na Ƙur'ani ne bai kai abin da zai sa a zubar da ciki ba, balle makarantar boko.
Eh, gaskiya.
Boko ba a banza ake samu.
Na'am, malam.
Wallahi tallahi boko a ban duk wanda ya ɗauka maka cewa boko wani kayan sai an sha wahala ne. Ni alhamdulillah ne almajirin Alƙur'ani ne.
Tabbas.
Amma ni professor na ba akan Ƙur'ani ba ne, akan boko ne. Professor na akan law ne. Kuma billahi lazi la ilaha Allah ya sauƙa mun shi gaba ɗaya, ni ban ga wani abun wahala a cikin karatun boko ba. Tun daga lokacin da na fara har zuwa lokacin da na gama har yanzu. Kuma ni ban taɓa tsallake wani mataki na ko a aji ko na jarabawa ko na promotion saboda wai na yi lacking akan wani abu ba. Kuma ni bai hana ni da'awata ba. Yanzu na zo ina da'awa, ina wa'azi na, zaka ɗauka cewa ban san komai a boko ba. Saboda ni ina ganin wannan ribar kafa ne.
Na'am, Allahu akbar.
Don haka karatun addini bai zama maka wani abu ya tsare ka ba, sai karatun boko ne zai tsare ka har a zubar da ciki. Ai bai kai muhimmancin haka ba, kyauta ake samu fa. Wallahi kyauta ake samu. Karatun addini shine wanda sai an wahala dole. Amma wallahi karatun boko Bokon da zaka yi zuwa ka je ka sayi certificate ma kyauta, zaka iya haka wa addini ne?
Babu.
Yanzu zaka yi zuwa ka je ka sayo certificate a naɗa kan liman?
Ba zai yiwu ba.
Amma zaka iya zama ka yi aikin banki, ka zama commissioner, kuma duk takardunka na ƙarya ne.
Tabbas haka.
Saboda haka bai kai abin da za a zubar masa ciki ba. Ina gaya muku gaskiya ne.
Haka ne.
Don haka ba wani likita da zaka je ka same shi ya je baka shawara akan wannan. ‘Ya'yanku da kuka samu na Allah ya musu albarka. Wannan ƙarin ciki da ta yi, dama irin wannan matan Annabi ya ce a nema. Tazawwajul wadudal walud. Kuma wallahi mu gane ‘ya'ya albarka ne. Idan ka ga Allah bai yi shawara da kai ba ya sa matarka ta ɗauki ciki, baka san me Allah ya sa a ciki ba fa. Kai fa naka afara'aytumul ma'a alladhi tumnun a antum takhluqunahu am kai ka halitta ne? Allah ne yayi wannan. Saboda haka baka san albarkar da yake ciki ba. Wannan yaro da zaka yi tunani bari ka zubar da shi, wallahi tayo zaka zubar da mai kyan ne.
Sosai ma.
Allah zai baka ƴaƴa bakwai.
Haka ne.
Na tsakiyan shi ne mai albarkan, shi zai riƙe ka, shi zai makomi, kai kuma ka zubar da shi. Sauran kuma duk sun tashi sun zo suna zare ido suna jira ka yi ritaya ko ka mutu su ci gado. Wallahi sai ka ga Allah jarrabe ka da wannan. Kar ka je ka zubar da mai albarka. Saboda haka ya halatta mutum ya yi planning tun kafin mace ta ɗauki ciki. Ya halatta a yi planning, a je a sha magani ko a yi allura ko a yi waye ko mutum ya yi azar na gargajiya, duk abin da za a yi ya halatta. Wannan shine tanzimun nasal. Amma in aka riga aka ɗauka, fa idza azamta fatawakkal ala Allah.
Allahu akbar.
Saboda akwai plan ɗin da za ka yi, Allah kuma ya yi nasa, kuma dole na Allah ne zai ci.
Tabbas haka.
In ka je garin cewa za ku je ku zubar, a je a kashe matar ko a je a yi waye, kuma batun wani cewa a ce kwanaki da wane ne, ni na yarda lalura tana iya sa a zubar da ciki. Kamar mace ba ta da lafiya kuma sai ka je sai likita ya ce dole a zubar da wannan ciki, to tun kafin ka tambaye ni ma a zubar.
Gaskiya.
In dai likita ne ya ce, saboda likita yana so ya ce ciran matan ne, nan ba ka tambaye ni ba.
Eh,
Amma wallahi duk likitan da ya san abin da yake yi ba zai taɓa ce maka a zubar da ciki saboda aji ba.
Haka ne.
Tabbas haka.
Allah ya taimake mu.
Amin. Malam, duba lokaci za mu haɗa tambaya guda biyu wanda suka yi. Ɗaya yake cewa zai yi sallah bayan rana ya fita, wato sallan ina ji ko alfajir ne.
Wannan mai tambaya abin da yake nufi shine idan ya tashi zai sallan farilla, shin zai yi nafila? Eh, zai iya yin nafila. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taɓa makara suka tashi a irin haka sun tafi yaƙi, suna tashi ya alola sai ce kowa ya nafilansa kafin a yi sallah. Don haka makara ba ta hana yin nafila. Abin da zai hana a yi nafila shine ka makara saura kaɗan lokaci ya fita, to nan farillan kawai za ka yi. Ba za ka yi nafila ba, amma ka riga rana ta riga ta fito, dama kai makararre ne, kawai sai ka yi nafilan ka kafin ka yi wannan.
Ta riga ta fita.
Na'am.
Sai kuma wannan yake cewa ya yi sallan wutiri sai kuma ya tashi saken da yana sai kara ko wani.
Yana da kyau in ka yi sallan wuturi ba zai zama ya kashe maka gwiwa ba in za ka iya ka tashi.
Na.
Idan ka tashi kana da zaɓi ɗayan biyu. Zaɓinka na farko shine in ka tashi ka kashe wuturin. Kana tashi sai ka yi raka'a ɗaya, sai ta zama ka haɗa ta da wancan wuturin, ta zama shafa'i kenan. To sai ka ci gaba da yi, daga baya sai ka yi wuturi.
Na.
Zaɓi na biyu shine ka tashi ka yi ta yin nafilolinka, amma iji alo akhira salatukum bil laili witra, wancan kayi kenan. Na biyu ko sai ka ɗauki la witra na fi laila.
Na.
Tunda ka riga ka yi wutiri da, sai ka yi biyu ka yi sallama, ka yi biyu ka yi sallama, kawai sai ka tashi abunka, ba sai ka sake wutiri ba tunda da ka yi.
Na'am. Sai kuma wanda yake cewa sadaka da abun gida ba tare da izinin iyaye ba.
Ya halatta ka yi sadaka ba tare da babanka ya sani ba, a matsayinka na matashi wanda ka samu kuɗinka, addinin musulunci ya ba da haƙƙin mallaka. Ya halatta ka ba da sadaka ba tare da ka gaya wa mamanka ba, amma idan su ma mabukata ne to ka fara ba su tukunna kafin ka ba wani. In kana son ma babanka, kana son ma mamanka, ba zai ji baƙin ciki don ka ba wani ba. Amma ba yanda zan yi na aife ka, kana zuwa kana ɗan kasuwa kana samu kana nema a maka addu'a sai ka je ka ba wani, ni ba zan maka addu'a ba ne, ka ba babanka kafin ka ba da wani. Wannan shine gaskiya.
Allah akbar.
Don haka duk wanda babansa ya san da cewa yana bawa gida, to ba zai hana shi ya bawa waje ba.
Na. Na'am, malam, kamar ya ce wai abu ne mallakin gida na iyayensa ya ɗauka ya bayar.
A'a, na iyaye kuma ba a bayar da sadaka ba tare da izinin ka ba. Mace ma ba za ta ba da sadaka ba tare da izinin mijinta ba, sai dai 'yan abubuwa tafi. Kamar yanzu ni a ban abinci na na gida, to ni sai in ba sadaka wa wani ya ci. Ka gane, babana ya mun ɗinkin sallah, ina da guda biyu sai in ba wa wani. Wannan yana da kyau ko ya ake yi. Mace daga cikin kayan abincinta ko daga suturan da mijinta bata, ta ɗauki abubuwa ƙanana ta yi kyauta da su. Yanzu don mace ta yi kyauta da slippers ko da ɗan kwali, mijinta ba zai jawo shi ba. Amma ba zai saya miki turmin zani na leshi, za ki sake masa addu'a kuma za ki sa Ki masa kwalliya kuma ki je ki ba da wata, ki ce wai kin je kin kai ma gwaggonki ba.
Tabbas.
A'a, ba a yin kyauta, sai in kana so sai ka nemi naka, sai ki sana'a ki samu kuɗi, sai ki je ki ba da sadaka. Nana Aisha tana yin alheri har tana iya sayan baiwa ma da kuɗinta, kamar yadda ta yi wa Barira, amma da kuɗinta ne ba da kuɗin manzon Allah ba Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ake so, haka kuma ƴaƴa ake so su tashi suna ƙoƙari su nemi nasu, su taimaki iyayen har su je su bayar. Ba kuma ka zo ka ɗauki garin babanka kuma ka je ka ba da sadaka ba, haka ne ake yin sadakan ba.
Sai kuma malam tambaya na ƙarshe yake cewa wannan addu'a na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin a cikin sallah ana ya ce a ruku ne ko dai a sujjada ne na ƙarshe?
A'a, shi wannan asali ana amfani da shi a matsayin tawassuli ne in za ka yi addu'a.
Na'am.
Za ka karanta shi sannan ka roƙi Allah abin da kake so, saboda asalinsa du'a'u ibada ne, na yabon Allah ne. Don haka in za ka yi addu'anka bayan sallah, ko in za ka yi a cikin sujada, ko in za ka yi a haka kawai, duk kana iya karanta, babu wani bambanci cewa wai sai a cikin sallah ko ba a cikin sallah ba, duk lokacin da ka yi. Amma ba a karanta shi a matsayin tasbihi a cikin ruku'u, fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb. Amma a cikin sujada ku yi addu'a, fa kaminun an yustajaba lakum, kana iya ka karanta sai ka roƙi Allah abin da kake so, amma ba shine asalin tasbihin ba. Tasbihin shine subhana rabbiyal a'la, fa amma abin nan a cikin sujada, sabbih isma rabbikal a'la, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'aluha fi sujudikum. To sannan sai ka karanta wannan kai addu'arka, ko kuma bayan sallah, ko kuma wani lokaci da ka tashi da dare za ka yi addu'a, ka roƙi Allah abin da kake so, sai ka yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'an Annabi Yunus ne, duk wanda ya yi shi shi ma Allah zai amsa masa ya biya masa bukatansa. Amma ba wuridi ba ne wai da zaka zauna kai tayi kai 100 kai, a'a, kai kawai kai tawassuli da shi. In zaka zo kai wuridi kuma kai subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar da sauransu. Ina fata an fahimta.
Na'am. Malam, sai kuma abu na ƙarshe shine kira ga al'ummar jihar Borno, duba da yadda kowa yana marmarin jin muryanka da kuma asawa da kai, wani sako kake tafi da shi wa 'yan jihar Borno gaba?
Wallahi babban saƙo na shine ku so juna, ku ƙaunaci juna, ku yi alkhairi ga juna, sannan ku yi biyayya ga malamanku, ku yi biyayya ga shugabanninku, ku rungumi zaman lafiya, ku rungumi alkhairi, ƙanana su yi biyayya wa manya, manya su ji tausayin ƙanana, shugabanni su yi adalci, talakawa su yi biyayya wa shugabanni, malamai su faɗi gaskiya, almajirai kuma su yi biyayya ga malamai, sannan duka kuma a haɗu a yi addu'a na neman alkhairi da neman zaman lafiya da neman albarkar Allah, musamman akan wannan siyasa da ta yi kusa. Dukan mu mu yi addu'a kuma mu yi aiki. Addu'a ita ce mu roƙi Allah ya ba mu shugabanni na gari, aiki kuma shine in an zo zaɓe mu yi zaɓe na gaskiya da adalci, kuma mu zaɓi na gari, sai ya zama dukkan mu mun gudu tare mun tsira tare.
Na'am. Masu sauraron mu, kamar da muka yi bayani, a nan muka zo ga ƙarshen shirin namu na musamman tare da bakonmu na musamman, wato Dr. Professor Mansur Isa Yelwa, babban imami na masallacin Juma'a na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa.
Yawa, da kace masallacin nan sai ya tuna mun, na ji daɗi a wannan gidan rediyo da kuma kuke ƙoƙarin ginin masallaci, wanda yana daga cikin abun alkhairi. Wannan gidan rediyo naku muna ƙaunarsa, kuma shi yasa gaskiya na zaɓi cewa zan zo in gabatar da program a nan. Kuna watsa abubuwa da yawa na addini, da ku da shugabanninku, Allah ya muku albarka. Kuma na ƙarfafa muku gwiwa akan wannan aiki da kuka fara na masallaci. Ku kuma masu sauraro, na san a cikin ku akwai masu alkhairi, akwai ma'abota alkhairi waɗanda kuke jin mu a yanzu. Wannan wuri yana buƙata a ƙarfa masa gwiwa, a samu wani bawan Allah da zai zo ya ƙarisa musu wannan ginin masallaci, da 'yan abin da suke samu na aljihunsu da albashinsu sun ɗan gaza, shi yasa ba a gina masallacin ba har yanzu. Shi yasa da na zo ma ban yi sallah a nan ba, saboda masallacin bai kai yin sallah ba. To da Allah ina kira ga duk waɗanda suke da hali so su taimaki nan ku gina masallacin nan, zai yi amfani ba kawai wasu 'yan gidajen rediyon ba, har waɗanda suke wucewa, har waɗanda suke yin program. Muna fata Allah Ubangiji ya sa albarka, ya taimake ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, muna mika godiya mu ga wanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo muku, musamman wanda suke ɗaukan tafsiri na malam da kuma karatun malam da muka yi bayani, wanda malam da yana gabatar da shirin da ake sawa na Almuhal fi Hadis kowane ranar Lahadi ƙarfe 11 a wannan gidan tarayya Fisar Maiduguri. Muna musu godiya, wato Bajuwal Engineering Solution da suka ɗauki nauyin wannan shiri da kuma tafsiri gaba ɗaya, da kuma wanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo muku a wannan lokaci, musamman ita wannan jagaba na wannan gida Hajiya Fatima Audu Yusuf, da kuma marketing manager Alhaji Ahmad Mustapha, da kuma Ahmad Abba Guja, da kuma dukkan wayanda da suka ba da gudunmawa, musamman da Sara Muluku Hadiza Abdullahi Iske. A sunana Hassan Bala Umar, da kuma abokin aikin da bai samu ya shiga cikin shirin ba, Sadiq Mishaka. Da ƙarshe muna fatan malam ya kare fi mana wannan waje da addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.